Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa
Malam, yau ga ka a nan a filin jirgin ruwa da ke nan Lagos, malam. Kaga abubuwa da yawa, ga jirage muna gani yanzu haka nan ma muna kan wannan jirgin ne. Ba sani ba malam, a mahanga ta shari'a da addini, ko ɗan wani tsokaci malam zai mana?
To, ana cewa a da can hadara da suka wuce, wanda suka riga hadara ta yanzu, modern civilization da muke ciki. Ana cewa sun yi abubuwa da yawa. Wataƙila ana zaton ma wasu abubuwan da suka yi sun fi na wannan recent civilization da muke rayuwa a cikin. Kamar jirgin ruwan Annabi Nuhu alaihi salam da ya sassaka. Allah subhanahu wataala yana cewa wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal, ba kal jabal ba, kal jibal. Jirgin ruwan Annabi Nuhu da ya ɗauki duk abin da yake cikinsa, suna tafiya a cikin wato raƙumin ruwa kamar duwar wasu manya-manya. Allah bai ma sifanta su da dutse guda ɗaya ba. Kamar mu mutanen Kano, in ana maganar dutse sai ake dutsen Dala da Goron Dutse. Kaga a lissafin duwatsu waɗannan 'yan ƙananan duwatsu ne, ba manyan duwatsu ba. To wannan ta'abiri na kaljibal yana nuna cewa jirgin ba ƙarami ba ne. Haka nan da Allah subhanahu wataala ya ce wa lahul jawarul munshi'atu fil bahri kal a'lam. Al'alam shine aljabal al-murtafi, wato irin dutsen nan daga ko ina ana gano shi, kamar dutsen Uhudu. Da zarar ka tunkaro Madina daga kilomita 50, 60 za ka riƙa hango shi ya kewaye Madina. To saboda Ubangiji ya sifanta cewa yana da jiragen ruwa waɗanda suke tafiya a kan teku kal a'lam, kamar manya-manyan abin nan, kamar manya-manyan jirage, wato duwatsu. A lokacin da ayoyi suke sauka, Balarabe, Laraba ba su saba shiga ruwa ba ma. Yana daga cikin abin da Balarabe yake tsoro shine ya shiga jirgin ruwa. Ana ganin babu hatsarin da ya kai shi. Shi yasa zaka je Allah subhanahu wataala yana maganar hatsarin da za su shiga su koma ga Allah, cewa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisin, saboda Balarabe bai saba hawa jirgin ruwa ba. Saboda haka lokacin da ayoyin suke sauka, mutane ba sa iya gano irin girman abin da Allah yake magana a kansa. A wancan lokacin ba kowa ma yake ganin sa ba. To amma yanzu mu gashi yanzu mun gani da idan mu, kamar yadda Allah ya ba da labari ɗin nan, kal jibal kal a'lam da Allah yake faɗa. Ana cewa waɗannan da muke kansu ƙananan ne, amma gashi nan duniya guda iya ganin ka jirgi ne, gashi nan ƙasa jirgi, sama jirgi, gashi nan iya tafiya. Ban san zami nan wajen kilomita 2 ma ina jin a cikin jirgin muke tafiya. To wannan ƙananan ne, akwai manyan da ma ba za su iya zuwa gaba ba. Babu shakka wannan ɗaya daga cikin ayoyin Ubangiji ne da suke tabbatar da mu'jizar Alƙur'ani ta ba da labarin abubuwan da suke ba su faru ba ko ɗan adam bai san da su ba, amma su zo su faru daga baya, ɗan adam ya zo ya gan su ɓaro-ɓaro sun tabbata. Shine abin da Allah ke cewa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Maganganun Ubangiji sun cika da gaskiya, sun cika da adalci.
Allahu akbar.
Sadaqul sadaqa Allah, Allah yayi gaskiya. Wa man ahsanu min Allah wa man asdaqu min Allah haditha, ba wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Haka in ya ba da labari, ko da kai a zamanin ka baka ga abun ba, to kada kai saurin ka karyata ko ka ce ba zai shiga hankalinka ba. Ka bari akwai lokacin da zai zo abin da ya tabbata har ya zama ma abu ne adi, normal. Yanzu da suke aiki a nan ba sa ganin wani abu mamaki kamar yadda mu da muke baki muka shigo muke gani.
Cikin magana karanta a ga jirgi ne da aka ya taho ya ta ana hangowa.
Yawa.
Ya ɗauko kwantena. Yanzu wannan ya soke ne kuma ya ɗauko yana zuwa.
Yanzu kamar wancan zai iya ɗaukar kwantena nawa?
Wannan aka ya ɗauko kwantena kamar
3,000. Kuma a hakan su ne ƙananan jirage.
Ne ƙananan jirage.
Ka gani, kwantena 3,000.
Kwantena 3,000 ko dubu wasu ne ƙananan
Tirela na kwantena na suke
Tirela
Amma bisa ka'ida biyu ko shi ko na ɗaukar wajen sama da 1,000. To lalle kaga ba ƙaramin abu ba ne, ko da ba gaya Wanda yake riƙe da wannan jirgi sai Allah.
Wancan waɗanda yanzu haka kai mamaki a nan suke rayuwarsu. Su haihu da 'ya'yansu, wannan masu amma ko mutanen al'ummar da suke raye a cikin nan.
To kaga ko waɗanda su kuma rayuwarsu gaba ɗaya nan take. Wanda yake nuna maka girman duniya da faɗinta, da yadda kake zatanta ta wuce nan. Saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma da rahamarsa babu inda bata shiga ba. Cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ko ina, ko wani irin alam mutum yake rayuwa a ciki, ko wani halitta yake rayuwa a ciki, rahamar Allah ta aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama za ta isa wannan wurin, ko ya sani ko bai sani.